Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin, kashi na 6. Bayan ta gama cin abincin ba tare da ta kai mishi ba, ta je ta yi wanka. Jikinta ne ya fara amsawa, don yau ƙawayenta maganin mata tuli suka kawo mata ta siya, wai duk na mallaka ne. Su ta sha, shan ma na hauka. To fa yanzu gashi jikinta ya fara amsawa ba tare da wata damuwa ba. Ta yi ɗaurin ƙirji ta taho ɗakinsa. Baccin shi yake hankali kwance ta shigo. Ƙare mai kallo ta yi. Yanzu wannan mutumin yadda yake a ce ba za ta yi mugun kishi a kansa ba. Kyakkyawa ne ajin farko, ga ƙira daidai, sumar kansa ma abin kallo ce. To yanzu tunaninta ta ina za ta fara? In ba za ta manta ba, ya fi kwana 30 bai neme ta ba tunda ya je ta mai wulaƙancin nan, har tana ce mai na kuɗi ne ya biya. Yanzu ita ta yaya za ta nuna tana buƙatar tasa? Da yake a garin gaba-gaba aka ɗauko ta, sai kawai ta kifa kanshi ta fara shafa shi, tana wani irin nishi kamar a mafarki ya ji ana lalabansa. A tunanin shi ma ɓarawo ne ya shigo, don haka a fusace ya hankaɗa ta tare da kai mata fusataccen naushi a fuska. Bakinta ya fashe. Ihu ta fasa, sai a sannan ya gano waye. Tashi yayi zaune. Badariya, me kike nema a jikina? Kin ga gashi nan na zata ɓarawo ne, kalla yadda bakinki ya fashe. Wata muguwar harara ta watsa mishi. Dalla malam, rufe min baki, kai ba ka san soyayya ba ne, kalli abin da kai min. Bakin shi ya dafe. Soyayya? Badariya, menene shi wannan? Ni ban san shi ba. Miƙewa ta yi har bayan ta sai da ya amsa. Baka san soyayya ba kace? To haƙƙina na aure na zo ka bani. Dan waiwayawa yayi. Ni baki bani ajiyar komai ba fa, don haka ki fita, bacci nake ji, magani na sha bani jin daɗi. In ka isa ka zo, in ka zo ban yadda ba, ai yanzu gani na zo na yadda. Ta faɗa tana afkawa kan shi. Kaucewa yayi ta faɗa kan katifar. Miƙewa ya fito a ɗakin ya shige na kusa da shi ya kulle. Duk tarkacen ciki bai damu ba, ya zauna a ƙasa yana mamakin ta. Tasowa tayi ta shiga bugun ƙofar tana ihu, amma yayi banza da ita. Ganin ba zai buɗe ba ta koma ɗakin ta, inda ta rasa yadda za ta yi da ranta. Zagaye ɗakin tayi ta yi. Yanzu mutumin nan asarar kuɗi na zai sani na yi. Wallahi Allah ya isa. Da ya yarda ai shikenan na gama mallakar shi. A haka ta kutsa kai wa asuba sannan ta kwanta. Kiran sallar asuba ne ya tashe shi daga jinginen da yake, ya miƙe da sauri ya koma ya zauna, jin kanshi na barazanar tarwatsewa. Cikin dabara ya buɗe ƙofar ya fito, alwala yayi a ɗakin yayi sallah, ko tsaiwa ya kasa sai a zaune yayi. Kwanciya yayi a wajen yana kallon waje ɗaya. Tunda Badariya ta kwanta ba ita ta tashi ba sai da rana ta fito. Ba tare da alwala ko sallah ba ta fara neman abin da za ta ci, sannan ta kuma komowa ta kwanta. Sai da ta gaji da kwanciyar sannan ta tashi, gidan malam ta taho ba tare da ta neme shi ba. Ba tare da ta yi sallama ba ta shigo gidan. Ai kuwa ta yi daidai da ita, don ina tsakar gidan amma na ƙi kula ta. Sai da ta kalle ni sama da ƙasa ta ce, ke mai tarbiyya, baki ga mutum ya shigo ba ne? Gefe da gefe na kalla. Ina mutum ɗin? Ni ban gan shi ba. Cike da takaici ta ce, ni da nake miki magana wace? Dutse mana. Baki ta kama. Don uwaki ne kike cewa dutsen? Uwarki dai mara mutunci. Anti Ruƙayya da ke fitowa ɗakin ta auna mata ashar ita ma. Kai kai, haba ke kuwa, in tai sai ki mata ke ma? Umma ke faɗa. Dan Allah Umma, barni da wannan matar. Ita fa ta shigo gidan nan babu sallama. Ummi ta ƙi kula ta, shine za ta zagi uwata. Naji ya isa Badariya, zauna. Wani kallo ta yi wa Umma. Ba zama na zo yi ba, zuwa nai na ji ni za a wa bariki? Wannan mai kama da 'yar barikin ta ce wa mijina ban zo na mata sannu da zuwa ba, bayan a gabana ta shigo gidan. Dariya Anti Ruƙayya ta yi. Barikin kenan, ke a tunaninki dan ya zo sai kawai a ce masa kin zo kin yi kaza kaza? Ina, ba haka muke ba. Mu mutum da ruwan jikinsa muke dafa shi. Fita a nan tunda kin ji. Ba tare da tunanin komai ba ta fice tana ɗora ashar. Babu wanda ya kula ta. Tana fitowa ta karo da Mari. A'a Badariya, gidan surukan naki kika zo? Cak ta tsaya. A'a, gidan uwar surukaina na zo.
Kin ga Mari, ki raba kanki da shiga sabgata, bana son shishshigi. Ke dalla banza mara wayo. Kullum ina so na nuna miki kar ki bari wannan malamin ya aura wa mijinki 'yarsa, saboda duk ranar da iyayensa suka bayyana a banza zaki tashi. Dan hamshaƙan masu dukiya ne. Ki duk yadda zaki ki raba su da nashi. Kin ga wannan malamin, 'yarsa na shiga gidan sai yadda suka yi da shi. Dan ba malam ba ne na tsakani da Allah, malamin tsubbu ne a fakaice. Baki Badariya ta kama, haba, na ga alama ai wannan yarinyar na gabansa baya ganin kowa sai ita. Amma bari, na san me zan yi. Yauwa Badariya, kin ga Salisu ɗana, ko shi ya mai asiri yake wannan shaye-shayen, sannan shi Yauma'u asiri take karuwanci. Amma kin ga ai 'yarsa mutumin ƙasar waje ma ya aurawa, kuma mai kuɗi ne. Malam mijina ma shi yake mai abubuwa, shi yasa kike ganin sa jiya yau, sai dai baya ɗaga mishi ƙafa. Kuma fa malam mijina shine gaba da wannan malamin ƙaryar. To wasu san duk na yi bincike na gano shine ba, shi yasa kika gansu suna hulɗa da ni, dan sun san na san sirrinsu. Kamin ta ƙara wata kalma an shaƙi wuyanta tamau. A gidan uban wa mahaifin namu ya zama malamin tsubbu? Matsiyaciya, ke ce mai yawan zuwa gurin 'yan tsubbu. Ai ɗan naki da yake shaye-shaye, ai Musaddiq ɗin kika yi wa asiri, amma ya koma kansa saboda Allah ya kare shi. 'Yar taki kuma ai ni kika wa ya koma kanta saboda na fi ta tsarkaka. Muguwa azzaluma, kin zo kan titi kina aibata mahaifinmu, kowa na kallon ki. Anti Ruƙayya ke wannan bala'i kuma nan tana shaƙe da ita. Maru kuwa sai muzurai take, kankace kabo mutanen layin sun cika wajen suna zagin Mari. Malam ne labari ya je masa, dan dai ina kallo amma ko ƙarasawa ban ba, dan ni in na tashi ba ita kaɗai zan shaƙa ba. Ni tarwatsa ƙasar zan yi baki ɗayanta. Da azama malam da ke ƙarasowa ya ce, Rakiya sake ta, haba da girman ki kike faɗa a titi? Tsakinta tai, wallahi malam wannan matar sai na saita mata rayuwarta muddin bata rabu da mu ba. Yaya za a yi ta zo kan layi tana zagin ka? Me kai mata? Na ji, yi haƙuri ki barta. Hararta ta yi, wallahi za mu haɗu. Na daina ragawa uban kowa har mijin naki. Tana gama faɗar haka ta juya cikin gida. Nan malam ya sa kowa ya watse, sai Mari da Badariya da ta ga yadda ake ruwan bala'i. Ita fa shi yasa take tsoron shiga shiryin Ruƙayyan nan. Su ma su wuce ya ce musu, nan Badariya na hararsa ta wuce, kuma ya ganta har ma bakinta na motsi. Ido na zaro, matar nan hauka take har da hararar min uba, kan uban can. Match kenan. Kafin malam ya juyo ya gani na yi wuf na shige maƙota. Yana shiga gidan na bi bayan Badariya. Da sauri shan kanta nai na samu ƙaton dutse. Akwai wani gida nan akan layi irin na ƙasar nan da ya zube. Ɗan ɓuya na yi a wajen, tana gilmawa na ɗage iya ƙarfi na liƙa mata dutsen nan a ka. Nai maza na sunkuya a ƙasan katangar. Murya ta ƙware tana baza ihu, nan da nan mutane da ke kusa suka yi kanta ana mata sannu. Ga gini nan har ya wanke mata fuska. Kemis aka raka ta wurin mutumin. Shi ya wanke mata, ana tsaka da wankewa har na shigo shagon da gudu kamar an biyo ni. Sannu Anti Badariya, ashe kai aka fasa miki. Tsorata ta yi ta wani zabura. Shi kanshi mai kemis ɗin sai da ya tsorata. Ɗagowa ta yi, uban wa ya ce miki ina nan? Ke sai ka ce tauraruwa mai wutsiya? Zama na ina haki, kai ka ce gudun kilomitoci nai kafin na zo. Bari ke dai Anti Badariya. Na fito ne na ji ana ta jajantawa wai an fasa miki kai, an kawo ki asibiti. Shine na hanzarta na zo na ga me ya same ki. Dama tun ɗazu da kika shigo na ji kina ƙarnin jini. Ashe da tsautsayi za ki haɗu shi yasa. Baki ta saki tana kallo na. Uban ahalin naki ce ni. Ahalin naki a gidan uban wa? Wuce min a nan munafuka. Ƙasa ƙasa ne nace munafukai dai. Amma a fili nace ke ba a miki gwaninta kamar uwar kishiya. Baki mai kemis ɗin ya saki jin yadda nake zagin matar nan a fakaice. Uwar kishiya ce ni ɗin, kin ji ko?
Tashi na yi, ai shikenan, dama ni dan Allah na zo, kin ga tafiyata. Zagi na ta ci gaba da yi. Na juya zan fita, mai kemis ya ce, Ummi, ki haƙuri, abin da na ce miki ranar ne jiya. Cak na tsaya, a raina na ce, good, Allah ya shi maka albarka. Amma sai na yi murmushi na ce, ai ba ni zaka ba haƙuri ba, wannan zaka ba, don aikinta ne ba ta yi, shi yasa abin ya je ga magani. Amma da ni ce a fagen, ai ba za ka ga haka ba. Baki ya buɗe yana cewa, au, kin gane me na ce dama? Hararar shi na yi, me ka ɗauke ni ne? Ƴar goye ko me? Ƙyar nake kallon ka, ka ji malam. Na fito ina dariya yayin da Anti Badariya ta mutu a zaune. Anya ko wannan yarinyar Insu ce? Kai, da alama jinnu ce wannan. Da yake ba a biyan ƙaramin treatment na ƙaramin accident. A haka ta tashi ta fito, mai kemis na kallon ta an kwance mata zani a kasuwa. Hankali kwance, dan ma wai shi kaɗai ya san me ya faru. Daga nan gidan gida ta wuce, ko zama bata yi ba ta fara kiran ƙawarta a waya don ta zayyane mata abin da ya faru. Zuga ta ta shiga yi kan ta yi banza da shi, ko magana kar ta ƙara yi masa ya gane kuransa. Amincewa ta yi, nan ta kashe wayar. Mu zuba ni da kai, sai ka zo kana kuka kan na yadda da kai. Gida na koma na same su curko-curko, zazzare ido na shiga yi. Abba, ya na gan ku kamar masu jiran tsammani? Ba shiri suka yi dariya suna Allah ya shirye ki. Ɗaki na shige na samu Anti Ruƙayya, dariya na kwashe da ita na faɗa kan gado. Ke kuma ƙalau? Take tambaya. Ƙulu na yi wa Anti Badariya a goshi. Saurin ɗagowa ta yi, me kika ce? Kai na fasa mata. Me yasa? Malam fa ta harara kuma a gaban idonsa. Ai da kin sani idon kika jefa. Tashi na yi zaune, bari na ƴar tasha. Zan yi maganin ta ai. Hira muka yi ta yi muna dariya, malam da Umma kuma na magana a tsakar gida. Mari na shiga kishiyoyinta suka yi ta dariya. Kallon su ta yi sama da ƙasa. Ku kuma hauka ce ta same ku ko kuma me? Kallon banza Rabi ta mata. Wallahi Mari, an dai ji kunya. Dama duk abin da kika faɗa mana akan Zainabu ƙarya kike? Kin san duk mun tsane ta. Kin saka duk mun tsane ta. Ita kuma tana bin mu muna wulaƙanta ta. Ashe ke ce abin a wulaƙanta. To kaina ya buɗe. Daga yau kar na kuma ganin ki a ɗakina. In za a yi abin da za a yi a haɗu duka, ki ce mu yi ta a tsakar gida. Shiru Mari ta yi, ɗayar kuwa Lubabatu ko kallon ta ma bata yi ba saboda haushin kanta ma take ji idan ta tuna irin abubuwan da matan nan ta ɗora su a kai na wulaƙanta wadda bata ji ba bata gani ba. Sumi-sumi ta wuce ɗaki tana jiran malam ya dawo. Kamar daga sama ta jiyo muryar shi yana ɗurawa wani ashar. Da sauri Rabi ta fito a madafa. Haba malam, gaskiya ka daina zagar mana yara. Kalli duk yaran gidan nan ba na arziki. Allah kaɗai ya san bakinka abubuwan da suka lalata. Wani wawan kallo ya mata. An ƙi a daina ɗin. ‘Ya'yanki ko nawa? In sun lalace ba nawa ba ne? Ɗaga mai hannu tayi, wallahi ba kai kaɗai ta shafa ba. Mu sai mun fi ka damuwa. Ka iya bakinka a kansu. Kai baka ganin kwata-kwata gidan malam yara uku ne amma ba lalatacce, sai kai mai su da yawa. Ni dai ka daina zagar mun nawa ko na kwashe su na koma gida. Ai ina da shi. Shiru yayi don kar ta ce za ta tafi, saboda a wajenta kaɗai yake samun ƴan kuɗi da abinci mai daɗi, tunda ita tana kasuwanci kuma tana samu. Wucewa yayi yana shiga ɗakin Mari. Kuka ta rusa da shi ya shigo. Mari, kukan me kike? Wani tsinannen ya taɓa ki? Faɗa min na ci ubansa. Cikin kuka tace, ba waccan matar ɗan uwan naka bace ta ci min mutunci a titi kuma har da zagi, sannan malam ma har da mari na. Kafin ta ƙara magana ya fito a ɗakin tare da ɗaukar taɓarya ya fita zuwa gidan malam. Ƙofar gidan ya shiga yana duka yana ƙira, in an isa a fito a yi da shi, ba wai a ɗaki a daki Mari ba. Umma ce ta kalli malam ta ce, malam, kamar yaya ne a waje. Kai ya kaɗa, bar shi, in ya gaji ya tafi, in kuma ba zai iya ba ya shigo ciki. Kai ta kaɗa a ranta tana mamakin waɗannan mutane biyu.
Ihu da zage-zagen da yake yi ne ya jawo hankulan mutane. Bala mai shayi ne suka ƙaraso wajen suna masa magana. Nan ya shiga ɗora musu ashar. Shi ba haƙuri yake buƙata ba. Su taya shi fito da malam ya rama wa matarsa marin da ya mata. Bala ne ya ce, "Waye ya mari matarka? Wai malam? To ƙarya take maka. Ita ce ta zage shi, ta zagi matar shi. Shine 'yarsu ta shiga kai. Yanzu baka ji kunya ba ma ka zo kana zage-zage a ƙofar gidan ɗan uwanka? Allah ya kyauta. Ku mu je," ya ce wa sauran mutanen. Suka tafi suka bar shi a nan tsaye cike da kunya.